Yanzu kwanan nan aka ringa yaɗa wani clip a duniya na wata yarinya ne. Ana ba da labarin cewa sun yi kaza, sun yi kaza, sun yi kaza. Wannan abin ba ƙaramin ci baya ba ne. Abin da ya fi tashin hankali, in labarin ya tabbata, a ce wai group gare su da suke yin irin wannan abubuwan suke tura a cikin group. Musulmi 'ya'yan Hausawa, in wannan gaskiya ne, to ba duk bala'in da muke gani, wannan yana daga cikin dalilin da yake ja mana wannan bala'i. Kuma wanda ya fi kowa hatsari shine mai yaɗa. Waɗanda suke ƙoƙarin yaɗa, wato alfasha ta yaɗu a cikin al'umman nan, to Allah zai musu azaba a duniya da lahira. Yaɗawar mai yaɗawar zai iya fi ma mai wanda ya yi laifin laifi, amma aka zo aka yaɗa. Amma wannan abin gaba ɗaya darasi uku ya kamata ka ɗauka a ciki. Na farko, level na lalacewar tarbiyyar 'ya'yanmu mata da maza, na yadda wajibi ne iyaye su ɗauki azama da niyyar gyara wannan. Domin Allah ce: "Ya ayyuhal ladina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara", ku kiyaye kanku da iyalanku daga wuta. Kuma ya ce: "Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati." A cikin hadisin ya ce: "War rajulu ra'in fi ahli baitihi wa mas'ulun an ra'iyati, wal mar'atu ra'iyatun fi baiti zawjiha wa hiya mas'ulatun an ra'iyatiha." Haka da uwa da uba Allah zai tsiye ko tambaye ku akan ƴaƴan. Babban abin da zai taimaka akan wannan gabar, abin da muka ki na auren wuri, wannan wajibi ne a dawo ana auren wuri. Ba laifi ne kai ɗanka aure da shekara 18, ba laifi ne kai ɗanka aure tana da shekara 13, 12. Wannan level ɗin ba a zo level ɗin lalacewa. Wannan iya daga cikin illar da boko te mana. Kafin ɗanka ta gama digiri sai ta kai shekara 22, 23, 24, 25 ko sama. Malaman fiqh na cewa mafiya yawan mata suna fara al'ada ne in sun kai shekara 13. Kaɗan ne suke fara ƙasa da 13, kaɗan ne suke fara sama da 13, amma majority suna farawa a age of 13. Wannan fa alama ce ta balaga kuma ta ɗaukar ciki. Amma ana gama sakandare yanzu karanci da shekara 16, 17, 18, a lokacin shekarar ta 5 da balaga. Ga waya, ga fina-finai, ga 'yanci, ba kulawa. Da haka yarinya sai ta je ta yin abu baka sani ba, sai ran da wani abu ya faru sannan zaka. Kuma wannan yana mana lalacewar wannan zamani. Wallahi yara suna nan a layi, wasu idan an baka labarin cewa ga irin abin da suke, sai ka ɗauka ƙarya ne. Wata za ka ganta kamar za ta iya sauke ma daga Bakara zuwa Nasi saboda nutsuwa da bin al'amura a hankali, amma macijin ƙaiƙayi ce, tana can gefe tana yin abin da ta ga dama. Wallahi malakin matan yanzu, idan ka je za su aure su, to gani za ka kama wata sahabiya ce. Wasu daga ciki fa, akwai nagari wanda ka ajiye su a gefe, ko za ta nuna ita kamar sahabiya ce, amma kai ta ajiye ka ne a matsayin wanda za ta aura, amma tana can gefe kuma tana yin shashancinta da wani. Haka za ta zo ma gida sai an haɗa da addu'a. Wallahi wannan halin da muke, darasin da za mu ɗauka a ciki, wallahi level na lalacewar al'umma da sakacin iyaye wajen 'ya'yansu da rashin yi musu aure akan kari da yana daga cikin abin da ya ja. In fa Allah ya baka 'ya'ya mata biyu, haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, ka tarbiyyantar da su, ka ɗauki nauyin su, ka kula da su, 'ya'ya mata guda uku, wannan za su zame ma kai musu tarbiyya, ka kula da su, to za su zame ma garkuwa daga shiga wutar jahannam. Wani sahabi ya ce ko guda biyu ne? Ya ce ya ma'aikin Allah, ya ce ko guda biyu. Lokacin da yayyenmu da iyayenmu ake musu aure da shekara 12, 13, 14, 15, kana ganin wannan fitinar? Amma mutum sai ya ajiye yarinya a gidansa shekara 25, 20, 22, 25, wai karamar yarinya ce. Tana can tana baɗalarta, kai kuma kana ganin ta a nan muslimatin mu'minatin qanitatin ta'ibatin abidatin sa'ihatin sai kuma abuka, kana ganin kawai ta Allah ce. To wallahi shi ne darasin mu na farko. Kaga darasin mu na biyu, wato yana nuna mana wato lallai mu shiga taitayi. Wallahi waɗansu za su shiga wuta saboda ƴaƴansu, saboda ƴaƴansu. Darasin mu na uku shine addu'a. Saboda a wannan zamani idan ka je za ka yi aure, akwai nagarin suna nan da yawa, Amma ta yaya zaka bambance? Babban abin da ya taimake ka shine bin dokokin Allah wajen neman aure da kuma addu'a. Wannan cewa sai na aure mai kyau iri kaza, sai na aure gidan masu kuɗi iri kaza, a'a. Alaika bi zati dini taribat yadaka. Ka aure ka duk ma'abuciya addini, sannan kuma ka dage da addu'a. Sannan abu na uku, kai kuma ka gyara kanka, domin al-khabithatu lil khabithina wal khabithuna lil khabithat wat tayyibatu lit tayyibina wat tayyibuna lit tayyibat. Idan ka nemi ta gari kuma kai na gari ne kuma ka dage da addu'a, ko abin ya zo zai yi, sai Allah ya raba. Sai ka je ka samu mai kirki, mai mutunci, mai daraja, sai ka aura, sai ga an zauna lafiya. Amma irin wannan ne yake jawo wannan batsalar da matan aure suke yi. Sai dai Allah ta'ala shi ne ana masu Allah ta'ala ya ce na wa idza qila lahum, ka karanta yau, Allah ya ce wa idza qila lahum irka'u la yarka'un. So waɗannan yan wuta sun kasance idan kasu wannan kafaran, idan an ce musu yi ruku'u ba sa yi, ma'ana an ce su yi sallah ba sa yi. Idan umira ha'ula'i al-jahalata min al-kuffari an yakunu min al-musallina ma'a al-jama'a imtana'u min dhalika wastakbaru an. Idan aka umarci irin waɗannan jahilan kafirai da cewa ku kasance tare cikin masu sallah, ku dinga sallah a cikin su, sai suke su girman kai. Wannan ne Allah ya ce musu wailun yawma idhil lil mukaddibin. Ku sani azaba mai raɗaɗi mai tsanani ta tabbata ga masu karyatawa. Sai Allah ya ce fa bi ayyi hadithin ba'dahu yu'minun. Da wani hadisi, da wani zance bayan wannan wanda Allah ya gaya mana, yu'minuna, za su imani da shi? Malam ya ce idan lam yu'minu bi hadha alqur'ani, in ba su imani da wannan alqur'anin ba, fa bi ayyi kalamin yu'minuna bi, da wata magana za su imani? Kamar yadda Allah ce fa bi ayyi hadithin ba'da Allah wa ayatihi yu'minuna. Da wani zance bayan Allah da ayoyin Allah za su imani? Kaga da ayoyin Allah ake imani. Wannan ayar sai dan Qur'ani ya ce ma gashi nan ma Allah ya ce bayan alqur'ani, to da me zaka yi imani? Eh, haka ne, da Qur'ani zaka yi imani, amma Qur'ani ya ma ishara zuwa waɗansu abubuwan da zaka yi imani da su. Dan ya ce fa aminu billahi wa rasuli, ku yi imani da Allah, ku yi imani da manzansa sallallahu alaihi wasallam. Kuma ya gaya ma wa ma atakum ar-rasulu fakhuzuhu wa ma nahakum anhu fantahu. Duk abin da manzon Allah ya zo muku da shi, ku yi riko da shi. Da Qur'ani ne kai sai ce wa ma atakum al-Qur'an, amma sai ce wa ma atakum ar-rasul. Muna gane ha? Saboda bayan alqur'ani ko manzo zai zo da nasa bayani akan ƙa'idar anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilayhim wa la'allahum yatafakkarun. Akan ƙa'idar laqad manna Allahu 'alal mu'minin id ba'atha fihim rasulan min anfusihim yatlu 'alayhim ayati. Kaga yana karanta musu Qur'ani. Wa yuzakkihim, yana tsarkake su, wa yu'allimuhum alkitaba wal hikma, ya sanar da su ilimin alqur'ani, ya sanar da su ilimin sunna. Kaga duk wannan iya daga cikin abin da zaka yi imani da shi. Haka nan dan kalaka bai nasara shine ma'ana fa bi ayi hadithin ba'dahu yu'minun. Wannan shine ƙarshen suratul mursalat a yau. Abinda muka karanta a cikin zama daidai, Allah ya ba mu lada. Wanda muka yi kuskure, Allah ya yafe mana. Allah madaukin sarki ya sa aljanna makoman mu. Allah ya sa Qur'ani ya cece mu. Allah madaukin sarki ya yafe laifukan mu da kurakuran mu, ya cikin iyayen mu, ya cikin malaman mu, ya shirye mana da zuriyar mu. Wa subhanaka allahumma rabbana bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka allahumma wa atubu ilaik. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.